Ba zani, baya ba zani. Baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abinda na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba. Koman jikina dutsen sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba. Ho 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 ho. Ah. Kuka na shaho kewa tsakaji, dukan magauta na san suna ji. A kan ki hubi zan zage kwanji, saƙon ki kullum yana a ƙirji. Kushen magautan kikin gaban ji, kiran ki kullum kawai na ke ji.
Hello. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba kya ji na ne? Na ce ba kya ji na ne? Na fuskanci kamar akwai abin da yake damun ki. Kin san me nake so da ke?
Sai ka faɗa.
Mahaifiyarki tana matuƙar ƙaunar ki sosai. Kar ki bari ki samu damuwa a cikin zuciyarki. Saboda hakan zai tayar mata da hankali sosai. Na fahimci damuwarki. Ni ma a baya na shiga irin a lokacin da aka cusa min soyayyar wata yarinya da bana so a rana. Na san yanzu ba kya so na. Ina so na sanar da ke cewa tunda na fuskanci kin daina sona, to tun daga wannan lokacin ni ma na yi ƙoƙari in cire ki a cikin raina. Amma dai na san wannan abun ba abu ba ne mai sauƙi, ba zai yiwu ba. Wata zuciya tana zuga ni akan in bar ki ki auri rival ɗina. Ki aure shi daga ƙarshe kuma ki sha wulaƙanci kuma ya sake ki ki dawo gida. Sai dai ba zan iya yin hakan ba. Zan so in ba wa rayuwarki gudunmawa domin ki ci gaba da zama da mahaifiyarki cikin farin ciki da walwala. Na sanar da ke ne ki hutar da zuciyarki akan irin abubuwan da suka cika miki ita na damuwa. Akan wannan dalili. Na miki alƙawari ko a yau kika je kika samu wani saurayin in dai ba Mudansir ba ne, kuma in dai mutumin kirki ne, na bar ki har abada.
Yanzu duk wannan abubuwan da kake faɗa na menene? Dan Allah kaga ba na son wannan maganan, ka daina dan Allah.
Sajida, ko ba kya so, wannan abun ya zama dole a yi shi.
Ba na so, ba na so, dan Allah ka daina mu wannan magana.
Assalamu alaikum. Bacci kuke? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya mai jikin?
Mai jiki da sauƙi, ya na ganka kai kaɗai, ban ganka da mai maganin ba.
Dai bari. Wato na je gida aka ce min kuma ya fita. Na zauna na jira na jira na jira ƙofar gida bai dawo ba. Sai na ɗaga waya na kirawo shi.
Sai ya ce min ai yana shago ne, yana zuwa zai ɗauko wani abu ya dawo, sai tarar da marasa lafiya sun yi yawa. Saboda haka ya tsaya na duba su. Ni ma in zo in ɗauki yaron nan in kai shi can ya duba shi a can shago. Yasa na dawo.
Sani ko in ɗauko maka ruwa ka sha, na ga hamma kake.
A'a, an sha hanya ne. An sha hanya ne. A'a, ya ta kira na aure. Malam Iliya ne. Hello, salamu alaikum. A Malam, a'a ba sai ka zo gidana ba. Eh, na je gidan sarkin Mayun har na ya ce min yana shago yana ɗan duba marasa lafiya, in zo in ɗauki yaron in kawo shi. To yanzu a ka jira ni, ni yanzu ban ɗauko yaron sai in biyo maka sai mu wuce. To shikenan, gani nan zuwa. Yawwa. Eh, ta to tashi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sai mun dawo. Allah sa. Amin, yawwa, sai mun dawo. Amin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, Sajda. Lafiya kuwa na gai kina kuka?
Kuka kuma? Ba kuka nake ba, me kika gani?
Ba kuka ke ba. Kar ki raina min wayo, ga idanuwan ki nan sun yi jajawur, ki ce min ba kuka kika yi ba. Kin san Allah idan baki yi wasa ba ko baki kiyaye ba, za ki je ki kamu da wata mummunar cutar, ba fata ake yi ba. Allah shi kyauta.
Allah ya kyauta.
Amin. Wai ina Umma take? Mama ce ta aiko ni wai in samu mata jakanwa idan akwai.
Wallahi Umma ba ta nan, ta fita. Yanzu dai mu shiga cikin baki wani labari kafin Umma ta dawo, idan ta dawo sai ta baki.
To shikenan.
Ka so wanda ke son ka, kar kai baya ba zani.
Bismillah Allah. Masha Allah, alhamdulillah. Yar uwa Libai.
Hajiya Ladi.
Na ci na koshi, na gode Allah.
To madalla.
Allah bakin Bahaushe.
To.
Bayan ci zama tsegumi. Tafiya rashin kunya, waiwaiwaye ne, kwanciya kuma lalaci. Yanzu wanne zan yi daga ciki?
Ai gidanku ne nan. Ba wani rashin kunya, ba wani tsegumi, ba wani lalaci, gidanku ne, duk abin da kika yi daidai ne.
To, masha Allah, na gode fa. Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci.
Amin, Allah ya ƙara zumunci.
Amin amin, masha Allah. Sai an kwana biyu kuma.
To, ki gaida gida.
Allah sa ranar da zan da kin daɗa yin wannan abun mai daɗi.
Eh wallahi.
Yar uwa, ai wallahi na gode.
Kin ga fa inda ke din mai ganewa ce, da kin gane cewa guy ɗin nan ba mutumin kirki ba ne ba.
Wai me yasa kike min haka? Duk lokacin da zan yi magana kike ɗauka ta kaman ban san me nake yi ba.
Ba ki san me kike yi din ba ne ba. Ta yaya mutumin da zai yi miki tayin ku gudu ki bar gida gaban iyayenki ku tafi can wata uwa duniya a ɗaura muku aure ki ɗauke shi mutumin kirki, kuma saboda soyayya ta rufe miki idanu ba kya ganin laifinsa? Kin san Allah ba fata nake yi miki ba, har kika bari kika rasa mutum ingantacce kamar Musaddiq, wallahi ba lallai ki sake samun kamar sa ba.
Ikon Allah. To wai ke da wannan yaƙin da yake akan saki aure sa mana.
A'a, ai abin bai kai haka ba.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Yanzu ya kike ganin za a yi?
Ni da kike ganin kamar ina matsawa rayuwarki, ta ya zaki nemi shawara ta?
Sarkin fashi har kin hau kenan. To dan Allah yanzu dai ki yi haƙuri.
Da Allah ni ɗaga min ƙafa kar ki karya min cinya.
Allah ya baki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki.
To yanzu ma fi sabila mala Iliya, in banda ma maye maye ne, yanzu wannan ɗan abun ne abun kama an.
Idan ba cin amana ba, ɗan tafi yaro wannan ɗan ƙarami da shi ne abin kama wannan. Ga babba sai a tsaya na kama ƙaramin yaro.
Sai dai bari ba komai.
Kuma da abin da idan ka bincika wannan abin da kai wallahi cin amana ne.
Cin amana ne mana. Amma Allah ya fi su ai. Allah ya fi su.
To, gara dai ki san meye abin yi kafin ki zo ki tsufa a gida ki rasa wanda zai sansana ki.
Munafuka. Ta Allah ba taki ba. In Allah ya yarda tazara ta da ke ɗan ƙanƙanuwa ce.
Gara dai ki tsaya ki yi tunani akan mutanen nan.
Domin rayuwar aure rayuwa ce wacce ake so a yi ta har abada. Shi yasa ake so ka yi tunani kafin ka yanke hukunci. Saboda kin san sau da yawa mutanen da muke so ba su ne suke son mu ba. Shi yasa a dukkan lamarinmu na rayuwa ake so mu bar wa Allah zaɓi. Don kin san mugu in har ya cika mugu bai taɓa zuwa da fuskarsa sai ya aro fuskar mutanen arziki.
Ke ma kin ce wani abu. Kar ki damu. Zan ci gaba da yin addu'a. Duk wanda zuciyana ta karkata a kan shi, to shi zan zaɓa.
To shikenan, Allah ya mana zaɓin alkhairi.
To amin.
Yau da gobe sai labari, duniyar gabata da tabbas, farin ciki zai ɗore in har ka san mai son ka. Cuta ko ba mutuwa ba, sauƙi ƙwarai zai samu. Daɗi wuya akwai jallalla. Me yau da
Ka wani azazzalo mutum wallahi. Allah dai gane da kai wallahi. Ka daina yin kakare ciyawa.
Baya ba zani sai miyo tunawa, gaba da baya za a je kushewa.
Ya ne?
Wallahi ni matsala na da yarinyar nan kenan. A kira ta a waya ta ringin ba za ta ɗaga.
Farin ciki zai ɗore idan har ka samu mai son ka.
Kana ji na? Wato wannan abun shine abin da yake shiga tsakaninka da mahaifinka. Idan har ka nutsu, to ina tabbatar maka da cewa babu abin da ba zai yi maka ba.
To wai dan Allah umma, ni wace irin nutsuwa ake so ne? Ni ba komai ba jawo muku magana nake ba, ba taɓa kayan wani nake ba. To wani irin shirya kuma ake so ne?
To aka ji irin ta. Kai ba dama a ce da kai ka gyara, sai ka ce dan menene ka kanki miki aski, dan me ba za a yi maka faɗa ba. To kai ka haifi kanka kenan da ba za a ce da kai ka gyara ba ko? To bari a ƙyale ka, ka je kai abin da ranka yake so, tunda haka kake so a yi ma. A zuba maka ido ko? To an ƙyale ka.
Allah ya baki haƙuri. Ni ban yi zaton wannan magana da ta bata miki.
Kamar yare na ba zai ɓaci ba. Magana ce fa nan tsakanin mu ni da kai. Ana faman baka kana kin karɓa. Duk abin da za ka yi idan ya zo ni kaina yake saukewa. Kuma mai magana tsakaninmu a matsayina na mahaifiyarka ka kama murgina kai, kai me kake yi, kai me kake, to ka je ma ka yi, ka je ka yin. An ƙyale ka a zuba maka idanu, ka je kai abin da ranka yake so. Zancen banza kenan. Ha, me amfanin haihuwa ba za ka sa ɗanka a gaba ka gaya mai fari, ka gaya mai baki, ka gaya mai ya gyara ya nutsu ya zama mutumin kirki ba. Kai, harkar ɗan yau sai a hankali.
Wai baki ji ba ana ta kiran wayan ki tun ɗazu, kusan sau huɗu fa ana kira. Ya kamata ki je ki duba ki ga waye ko?
Rabu da ita. Ni wallahi har bana son ma in duba in gani. Bana so ma in daga wayan in ji wani ya ɓata ya ƙara faɗa min abin da zai ɓata min rai.
Ai shi kenan. Ni yanzu zan wuce gida, Umma tana jira na.
Fa haka ne. To mu je ko kofan gida in taka bi.
To shi kenan.
Wallahi ni na so ma a ce mun samu wani yaro
Wallahi.
Ko in shiga dai ni da kaina ne.
A karanta mata fito. Sai ka ji.
La, kin ga mutumin ya zo.
Mun ban ma san da zuwan shi ba fa.
Saboda Allah.
Wallahi. Na wuni.
Ya na ganki haka jikinki a sanyi haka?
Komai.
Murja? Ai na ga kawar taki ne jikinta yayi sanyi haka.
Wallahi kalau ba wani abu da yake faruwa.
Lafiya kalau, ina gajiya. Sannan ku Allah muku albarka. Kuma maimakon ka shiga cikin gida sai ka zauna a waje saboda Allah.
Ai muna zaune ne tun ɗazu, su kuma sai gashi sun fito. Shine na ce bari in zo mu same su.
Wallahi daidai komai lafiya alhamdulillah.
Sannu, ina yinin?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ina wuni.
Ladi ya gida.
Haba abokina, dan Allah dan Allah, me amfanin wannan yanzu? Ka ajiye ni sai jiran ka nake, me amfanin jiran da nake dan Allah dan Allah?
Kai haƙuri, kai haƙuri dan Allah. Wallahi ina nan baya ka kira ni. To kuma dama abinci nake son ɗauko mana mu ci, sai ka ce min kana nan. Sai bara in zo, to sai mu ƙarasa mu ci abinci.
Wani abinci kuma? Ni ba wani abinci zan ci. Ina nan ina ta fama da kaina, ka zo ma dan tattauna ma wani abu ne ai.
Ni ina ta fama saboda kai ka zo mu je mu ci abinci, ka ce ba za ka je ba.
Abba ne fa ya kira wani. Kuma maganar da yake yi min akan maganar aure na da Sajida ya bani iyaye, in ban zo an yi abubuwa ba, in ba su yadda ba za a yi ɓatacciya.
To yanzu ka san me zai faru, ka yi haƙuri mu je mu ci abinci sai mu ga me kamata mu yi.
Abincin abin da nake so ne.
Shinkafa da kake so, ita kake so ba?
Da nama?
A kwai ne.
Saboda ka san ni ma yan kwai ne ko? Allah ya
Ɗazu na so in zo gidan da safe kuma shi ke a kyautar da tamba kenan.
Ba inda na je, ina gidan Inna Liba, can na shiga.
Allah sarki. To gaskiya ne wannan.
Ita ce.
Eh?
Ita ce.
Ita ce?
Ita ce.
Abu?
Mala Iliya?
Eh? Eh?
Haka ba ya son ganin ita ma.
Eh wallahi.
Ni dan mai ya ce ke make? Ya kusa ya kida cikin ciwa ba.
Na ya magana ko ke ce? Ai ita ce ma gashi da zahiri.
Da lafiya ne take ce.
Mai ya ta tabbata sati 2 yaro ina kwance an ba maganin da ba a yi miki ba, amma kin ya ji cewa wai ina nuna ina cewa wai ita ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala sake sake shi. Ka san abin da burge ta ba? Ba kan ta ba ji. Wai ina nuna ta.
Mure te ji.
Ba abin da mai sa wallahi. Wallahi wallahi sai ka sai ki sako shi. Amma ki ji kunya. Wallahi ki ji kunya kuma ki ci amana mu. Amma zan yi ba yi ba sai. Wallahi ki ji kunya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san nuna mun ta. To wallahi ni ya wallahi ba abin da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baya ba zane, baya ba zane, baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe baya ba zani sai miyo tunawa, cuta mu gane ba mutuwa ba, mai kyautatawa juna masoya, dare da buri ba a rabe ba. Baya ba zani. Na jinjinawa duk wanda ke so da gaskiya ba da yaudara ba, abin da na yi waɗiyar da na so sabida ƙauna ba zan faɗi ba, koman jikina duzan sadaukarwa wanda raina yake wa ƙauna, ke ce na so ba da yaudara ba.